Ka kai shekara 40 baka taɓa yin wannan addu'a ba, aka ce ka yi babban kuskure. Ka ce rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. Kaji abin da Allah ya ce, ulaika alladhina nataqabbalu anhum ahsana ma amilu wa natajawazu an sayyi'atihim fi ashabil janna wa'ada as-sidqi alladhi kanu yu'adun. Kaga wanda ya 40 kenan yayi wannan, to har yanzu bai wannan addu'a ba, mahaukaci ne shi. Ko shi emirato ne kuma, komin ilimin sa yayi ganganci. Aka ƙara zuwa aka ce zai ƙara rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika salihin. Kai wannan addu'an ko baka taba yi ba, in ma kayo gangancin to yau kai. Duk wanda ya shekara 40 ya kamata a ce yana yawaita yin wannan addu'a cikin addu'o'insa. Kai ta yi. Wanda ko bai yi ba to yayi ganganci, yayi mummunan wauta. To ka ji fa abin da mutum ya ce, rabbi auzini an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Ya Allah ka bani iko, ka sa ni in gode ma akan ni'iman da kai man, wa ala walidayya, da mahaifana da suka haife ni, wa an a'mala salihan tardahu. Allah ka sa in riƙa yin aikin da zaka yarda da shi, yanzu duk aikin da zai yi wanda zaka gamsu da shi. Wa aslih li fi dhurriyyati, ya Allah ka gyara man zuriyata kuma. Ka duba fa. Sannan inni tubtu ilaika, ya Allah na tuba, duk abin da na yo baya yanzu na shekara 40, Allah na tuba. Ka ce haka nan. Sai aka ce ula'ika alladhina nataqabbalu anhum ahsana ma amilu. Wanda suka yi wannan su ne wanda Allah ya ce muna an san masu cikin ayyukansu, sai mu anshi wanda ya fi kyau a cikin ayyukansu a daidaita da sauran. Wa natajawazu an sayyi'atihim, kuma su ne wanda muke kau da kai a duk mummunan aikin da suka yi, sai Allah ya yafe masu, ya ce na yafe maku tunda kun yi wannan hankali, kun yi wannan tunani. Fi ashabil janna, waɗannan suna cikin ‘yan aljanna. Wa'ada sidqi alladhi kanu yu'adun, wannan shine alƙawari na gaskiya wanda Allah ya yi ma irin waɗannan. To yanzu da Allah in baka ciki baka taɓa yin wannan bai, yaushe ka shigo nan? Aka ƙara cewa ka ce rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, Allah ka sa in gode ma ni'iman da kai man, wa ala walidayya, da kuma mahaifana, wa na'amala salihan tardahu, ya Allah ka sa in yi aikin da zaka yarda da shi, wa adkhilni bi rahmatika, ka shigar da ni saboda rahmarka, fi ibadika salihin, a cikin bayinka zababbu. An je lahira yanzu an gama, tunda an ci 40, to yanzu kana neman a sa ka cikin bayin Allah zababbu. To mutum yanzu shi ya zo ya yi wancan da gwalgwalan, ya fito daga kwata, ya zo da ɗan jini da ɗan jagwalgwalo, ya kai shekara 40, wani ya kai 50, wani ya kai 60, wani ya kai 70, wani har ya kai ma 80, amma kuma sai ya tsalle faɗa so ƙauye. Tunda mutum yana neman matsayin nan, wani duk abin da aka ce yayi sai yayi, shirka ce, kisan kai ne, yanka jini, wane ne, duk abin da aka ce, ko baban shi aka ce ko maman shi aka ce ya kawo saboda ya samu matsayin nan, wallahi sai ya ba da su. To yanzu akwai wautar da ta wuce wannan? Tambaya yi, Allah sa na sani. Na? Eh.